Ko kuma a'a, shi jin daɗinsa ne, ko kuma ya zama ainihin wani aibanta ga wa'insu mutane, wannan kaga bai dace ba. Cikin ba da labari akwai ba da Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je voudrais lancer un appel à Son Excellence Monsieur le ministre de la Communication et des Nouvelles Technologies de l'Information du Niger, Aji Ali Salatu. Wannan matsayinka ne. A matsayinka ne, a matsayin da Allah ya baka na jagoranci kula da sadarwa ta ƙasanmu gaba ɗaya. Sadarwa kenan ta ainihin hanyar ainihin wato réseaux sociaux, abin da ya shahi radio, abin da ya shahi télé, abin da ya shahi wasu labaru duka na ƙasa. To muna da minister wanda aka wakilta aka ba wannan amana, shine Aji Ali Salatu. Haƙƙinsa ne. Kenan duk wanda an ka ba matsayin nashi, to babu shakka ku kuma wanda duk kuke ƙarƙashin a cikin a wannan tafiya, dole ku yi ladabi, ku yi biyayya. Kai hatta da 'yan jaridu na ainihin gidan télé da na gidan radio ba za su yi huruci ba da sunan ba da labari a cikin sha'anin ƙasa, abun da yake faruwa a cikin ƙasa. Don cin amana ne, sai da izinin ainihin gwamnati. To wanda aka ba wannan wakilci shine ministan na communication. Saboda menene? Ya shafi abin da ke cikin wannan cadre na refondation de notre pays. To amma in aka ce ai ana cikin refondation, mutane gashi ko zaburo ya huɗu albarkacin bakinsa, da ka ji ai ƙyas wuri kaza, ka taso kana ba labarin abin da faru a cikin ƙasa. Wannan babban kuskure ne. Muna kira zuwa gare ka, Monsieur le ministre de la Communication, wato Aji Ali Salatu, ka ɗauki matsayinka da Allah ya baka a wannan tsaurara doka, a tatance su wane ne 'yan jaridu a Nijar masu isar da ainihin labaru na Nijar, masu ba da labari abin da ke wakana a Nijar, wanda gwamnati ta yarda a matsayin su na 'yan jarida su ba da labari da umarnin gwamnati. Su wane ne kuma wanda ba a sa ba? A taka mu kowa birki, wannan abin za ka komi ya yi daidai. Wallahi désordre ya yawa. Mu muna kira da babban murya. Abubuwan da muke gani ana ti girman, in muka ɗauka lokutan da suka wuce, ba haka ba wallahi. Kowa ya haɗa albarkacin bakinsa. Kawai da zaran mutum ya ga wani abun da yake hasashen wani abu ne wanda ya iya watsa labaru, yana ganin zai samu wani ɗaukaka ne ko kuma a'a, shi jin daɗinsa ne, ko kuma ya zama ainihin wani aibanta ga wa'insu mutane, wannan kaga bai dace ba. Cikin ba da labari akwai ba da labari na ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bi kulli ma sami'a." Ya isa mutum ya zama tantirin maƙaryaci har idan zai ba da labari duk abin da ya ji sai ya faɗa. Duk abin da ka ji sai ka ba da labari kai ma, to za ka zama maƙaryaci na ƙwarai na gaske, saboda wani labarin ƙarya ne kai kuma ka ɗauka ka watsa shi, kai ma ka shiga daga cikin maƙaryata. Da haka kenan mu yi taka tsantsan da ba da labarun da babu tabbas a kansu. Wani abu in ya faru kai an tura maka, baka da haƙiƙan yadda abun ya wakana, da lokacin da ya wakana, da inda ya wakana, amma kai ma za ka ba da labari ka yaɗa, abun ya yi ta tafiya, abun ya yi ta tafiya. Irin wa'yan abubuwa da ake bari cikin réseaux sociaux, abun nan fausse information, labarai na ƙarya da ake ba da suna tafiya cikin réseaux sociaux. Ku duba su suka haddasa fitina a wannan Rwanda. Nawa an ka kashe? Aka ce cikin kwana 100 kusan mutum miliyan 1 an ka kashe. Abin da kuma ya sanadiyyar haddasa wannan mummunan yaƙi cikin wannan ƙabilu guda biyu, labaru na ƙarya da ake ta ba da suka yi ta wucewa suna wucewa. Don haka, Monsieur le ministre, haƙƙin ku na de la communication, haƙƙin ku ne, et de la nouvelle technologie de l'information du Niger, ku ɗauki mataki akan waɗannan mutane dai da suka yi ta ƙalaƙata wa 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 wa, kowa dai surutai sun yawa a cikin réseaux sociaux, a taka musu burki, kuma a ɗauki doka, a ɗauki hukunci mai tsanani ga wanda duk zai ba da labari abin da shahi ƙasa ko ya shahi gari, in dai ba shi ba ɗan jarida ba ne, to a ɗauka mai mataki. Kowa ya tsaya akan aikinsa, kowa ya tsaya akan matsayinsa. Na gode.